A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi abduhu wa rasuluhu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Masu kallon mu, barkanku da wannan lokacin. Kuna tare da tashar UG Channel TV. A yau zan ba ku tarihin Imam Husaini da waƙi'ar Karbala. Sunansa Imam Husaini bin Ali bin Abu Talib. Sunan mahaifiyarsa Sayyida Fatima, diyar manzon Allah, shugabar matan duniya da lahira. An haife sa ne a ranar 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 4 bayan hijira. An haife sa ne a ranar 3 ga watan Sha'aban, shekara ta 4 bayan hijira. Ana kiransa da Sayyidu Shahada domin shahadarsa ta kasance ne a Karbala a ranar Juma'a 10 ga watan Al-Muharram, shekara ta 61 bayan hijira. Imam Hussein ya yi gadon kakansa manzon Allah, kuma ya sha daga mahaifiyarsa Sayyida Fatima. Ya kuma tarbiyyantu daga imami na farko, Amirul Mu'minin Imam Ali bin Abi Talib. Imam Hussein gwarzo ne kuma jarumi wanda an ga sadaukar da kai da jarumta ga musulunci, wanda ya bar wa duniya abin ambato da koyi daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Bayan mutuwar Muawiya ta watsu da kuma ƙin yin bai'ar Imam Hussein ga ɗansa Yazidu, sai mutanen Kufa suka yi farin ciki sosai, kuma su ma suka ƙi yin bai'a ga ɗansa Yazidu. Ta hanyar gwamnan su Nu'man bin Bashir suka dinga taruwa gidan Suleiman bin Sa'ad al-Khuzai. Suka so rubuto wa Imam Hussein wasiƙa, waɗannan da kowa san su manya ne a cikin garin Makka, kamar irin su Suleiman bin Shaddad da Musayyib bin Najaba da wasu daga cikin su manya ne masoya iyalan gidan manzo. Suka rubuto wa Imam Hussein wasiƙa kamar haka. Bayan basmala da gaisuwar mu, muna ƙara godiya ga Allah wannan da babu abin bautawa da gaskiya face shi. Sannan muna ƙara godiya ga Allah wanda ya hallakar da maƙiyinka Jabbiru mai tsaurin kai, wanda ya yi wa al'umma ƙwace ya kuma yi shishshigi gare ta, ya kashe mafi alkhairi cikinta ya bar mafiya sharrin cikinta. To muna ƙara sanar da kai kuma muna roƙo a gare ka da ka taho gare mu, domin babu wani shugaba a gare mu, ko Allah zai haɗa mu a wurin taimakon gaskiya. Ko da kake ganin Nu'man bin Bashir a matsayin gwamna a gare mu, to ba ma sallar Idi ko Juma'a a bayansa. Daga nan suka taro wasu daga cikinsu suka kama Imam Hussein wasiƙa a garin Makka. Bayan ya baro garin Madina, ya yi bankwana da manzon Allah, ya iso garin Makka. Daga nan suka ringa aiko Imam Hussein da wasiƙa. A wata ruwayar an ce sun kawo masa wasiƙa sama da 50,000. Bayan Imam Hussein ya samu wasiƙu masu yawa, sai ya tara ɗan baffansa wato Muslim bin Aqil domin ya kai masa takarda a kan cewar yana nan tafe. A cikin takarda yake cewa, na ji dukkan abin da kuka faɗa kuma na fahimce ku sosai. To don haka ga ɗan baffana nan kuma mafi soyuwa a cikin iyalaina, na turo muku shi. Na turo shi zuwa gare ku, kuma na umarce shi da ya rubuto man dukkan abin da ya tarar na daga halayyar ku. Idan abin da ya rubuto man yayi daidai da abin da kuka rubuto min, to ina nan tafe gare ku in Allah ya yarda. Amma fa ku sani babu wani shugaba a gare ni face mai aiki da littafin Allah, mai tsayuwa a bisa adalci, mai yin hukunci da littafin Allah. Sannan ya kirawo Muslim bin Aqil ya bashi wannan wasiƙa ya kama hanya. Bayan tafiyar Muslim bin Aqil lokaci mai tsawo, sai Imam Hussein shi ma ya shirya domin amsa kiran mutanen Kufa. Kafin ya baro garin Makka, wasu da dama sun mashi magana akan kada ya tafi. Ya ce ya nemi zaɓin Allah ne kuma ya yi mafarki da manzon Allah akan za a yanka wani rago, kuma shi baya fatan a ce shi ne wannan ragon da za a zubar da jininsa domin karya alfarmar garin Makka. Ya baro garin Makka ne a ranar Tauriya a cikin watan Zulhijja, shekara ta 60 bayan hijira. Ya ci gaba da tafiya. A lokacin da ya iso Sal'abiya ne ya samu labarin an kashe Muslim bin Aqil. A lokacin Imam Hussein ya ce, mutanenmu na Kufa sun ha'ince mu, sun cutar da mu kuma sun wofintar da al'amarinmu, don haka babu kowa a Kufa, kuma babu lalle ba tilas, wanda yake ganin zai koma to ya koma. Daga kawo cikinsa da dama wasu suka koma, sai dai waɗanda suka taho tun daga Makka, sai kuma iyalansa. Lokacin da ɗan Murjanatu ya samu labarin Imam Hussein ya baro garin Makka, sai ya tura rundunar Hur akan su tare Imam Hussein. Bayan sun iso Karbala suna zaune, sai ga wani mahayin doki ya zo da gudunsa, ya miƙa ma Hur wata takarda daga ɗan Murjanata.
Wadda ɗauke take da cewar kada ya bar Imam Hussein ya sha ruwa ko da kaɗan, ya tare dukkanin iyakoki. Daga nan Umar bin Sa'ad ya zo ya tambayi Imam Hussein cewar menene ya kawo ka ƙasar Kufa? Sai Imam Hussein ya ce masa, wasiƙun da mutane suka aiko mani, idan kuma kuna ƙaunata to ku bar ni na kama wata hanya. Sai ya aika ma ubangidansa da wannan shawara da suka yi da Imam Hussein. Sai ya ce masa kada ya yarda da komai daga Imam Hussein in ba mubaya'a ga Yazidi ba, idan kuma ya ƙi to ya yanke kawukansu ya aiko masa da su. Dan Imam Hussein ya samu wannan labari sai ya ce su jira shi daga nan zuwa gobe. Amma Imam Hussein ya yi haka ne domin ya ƙara samun wata dama ta kusanci ga Allah ta hanyar ibadodi, salloli. Daga nan ya tashi ma mutanensa huɗuba. Ko da gari ya waye sai aka zo aka kewaye iyalan gidan manzon Allah. Su waɗanda ba su wuce su 72 ba, su kuma a wancan ɓangaren sojoji ne sama da 30,000, a wata ruwayar ma sun fi haka. Bayan duk an kashe kowa a filin Karbala, ya rage daga Imam Hussein sai Sayyid Abul Fadl Abbas. Sai Sayyid Abul Fadl Abbas ya kalli Imam Hussein ya ce masa, ya shugabana, ka bani dama in je in yaƙi da waɗannan munafukan. Sai Imam Hussein ya kalle sa yana kuka. Suna haka sai ga Sayyida Sakina ta taho riƙe da salkar ruwa. Ta zo ta ce musu, ya baffana, ba ka yin wani abu da za ka sama mana ruwa domin mu jiƙa maƙogwaronmu? Sai Sayyid Fadl Abbas ya karɓi wannan salkar ruwa daga hannunta, ya hau kan dokinsa, ya riƙe takobinsa a hannun hagu, tuta a hannun dama. Ya tafi kogin Furat. Kafin ya isa ya kashe mutane sama da 800. Bayan ya je ya cika salkar ruwan sai ya ɗebo a hannunsa zai sha. Sai ya tuna irin halin da ya bar ƙananan yara da yunwa da ƙishirwa a ciki, sai ya zubar da su. Yana ko juyowa sai waɗannan munafukai suka yi masa ca. Ko da ya ga burinsu na su fasa wannan salkar ruwa, sai ya mayar da kariyarsa ga salkar ruwan fiye da ransa. A lokacin ne Nofal ya sare masa hannun dama, sai ya rataye salkar a hannunsa na hagu. Ya ci gaba da yaƙi yana kirari yana cewa, wallahi idan kun sare mini hannun dama na, ba zan gushe ba ina mai kariya ga addini na da kuma shugaba zaɓaɓɓe mai yaƙini jikan Annabi amintacce. Sai Nofal ya kuma sare masa gurin ɗayan hannun hagu. Sai da Abul Fadl Abbas ya ce, ya ke rai, kada ki ji tsoron kafirai, ki zama mai albishir da rahamar Allah Aljabbar. Daga nan suka ringa yi masa ruwan kibiya. Sai tafi domin ya je tantinsu ya kai masu waɗannan ruwan. Ko da suka ga haka, sai suka ringa yi masa ruwan kibiya. A lokacin da wata ta shiga a cikin idanunsa, wata kuma a ƙirjinsa. Sannan ne ya faɗo daga saman dokin nan. Bayan sun harba hatta a ruwan, hatta a salkar ruwan sun fashe sun tsiyaye. Yana faɗowa ya dinga kiran Imam Husaini. Kafin ya iso ya kashe mutane sama da 80. Yana doso wurin sai suka tarwatse suka ƙyale shi. Ko da Imam Husaini ya hango Sayyid Abul Fadl Abbas kwance a cikin jini, sai ya fashe da kuka yana cewa, kun yi shishshigi da zalunci ya ku masharranta, kun saɓa wa addinin Annabi Muhammad. Ashe fiyayyen manzanni bai maku wasici da mu ba? Ashe ba mu ne tsatson manzon Allah ba? Kun zamo la'anannu wulaƙantattu. Sakamakon ku aikin ku, da sannu za ku cimma wuta abin rurawa. Imam Hussein ya ga Sayyid Abul Fadl Abbas yana zubar da hawaye, sai ya tambaye sa menene dalilin kukansa. Sai ya ce, ina maka kuka ne saboda irin abin da za su yi maka a bayana. Imam Hussein ya taho haye saman farin dokinsa ɗauke da Alƙur'ani gaba gare shi yana cewa, ya ku mutane, ashe ba ni ne ɗan ƴar annabin ku ba? Ashe mahaifina ba shine mafi gaskatawa ga Allah da manzansa ba? Ashe mahaifina ba shine fiyayye a cikin muminai ba? Ashe mahaifina ba shine mafi gaskatawa ga Allah da manzansa ba? Ashe Hamza shugaban shahidan Uhud ba baffana ne ba? Ashe Ja'far Ɗayyar wanda ya shahada a yaƙin Mu'ta ma'abucin fukai biyu a aljanna ba baffana ne ba? Ko abin nan da yake yawo a bakin kowa bai zo gare ku ba, inda manzon Allah yake cewa Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin gidan aljanna, kuma su ne farin cikin duk wani mabiyin manzon Allah. To idan kun gaskata abin da na faɗa ɗin nan, wallahi na san kun san duk gaskiya. Wallahi ban taɓa yin ƙarya ba tun lokacin da na san Allah yana kama maƙaryaci. To amma idan kun ƙaryata ni, na san idan kuka tambayi wasu daga cikin ku za su gaskata muku abin da na faɗa ɗin nan. Ku tambayi Jabir bin Abdullahi al-Ansari ko Abu Sa'id al-Khudri ko Sa'ad bin Sa'ad, Zaid bin Arqam da wasu sahabban manzon Allah waɗanda suke a cikin ku. Lallai na san za su faɗa muku hakan, sun ji hakan daga manzon Allah. Ya ku mutane, ku wannan bai isa ya hana ku zubar da jini na ba. Rufe bakin Imam Hussein ke da wuya sai Shimr da wasu mutane suka ringa cewa yana faɗin hakan duk dan duniya ne. A lokacin ne ya ce, idan kuna shakkun abin da na faɗa ɗin nan, to kamar kuna shakkun cewar ni jikan manzon Allah ne.
To ku laluba a faɗin duniyar nan ku nemo mani wani ɗan Fatima. Dan Allah ku bani labari, shin kuna son ku zubar da jinina ne saboda na kashe muku wani, ko na ɓata muku wata dukiya, ko na zubar da jinin wani daga cikin ku? Sai duk suka yi shiru. Sai ya ƙara kira da ƙarfi yana cewa, ya Shabib bin Ruba'i, ya Hajjar bin Abjar, ya Zaid bin Haris, ashe ba ku ne kuka rubuto kuna kira na ba? Sai suka ce su ba su ne ba. Sai ya ce masu, wallahi ku ne, idan kuma ba kwa ƙaunata to ku bar ni in yi tafiyata. Ashe jinin Muslim bin Aqil bai ishe ku ba? Sai suka ce sai dai idan zaka je gun Ubaidullahi bin Ziyad ka yi bai'a. Sai ya ce wallahi ba zan kai kaina ga ƙasƙanci ba, ba zan kuma amsa cewar ni bawa ne ba. Ya ku mutane, ina neman tsari daga Ubangijina kuma Ubangijinku daga dukkan maƙetaci mai girman kai wanda bai yi imani da ranar sakamako ba. Daga nan ya sauka. Bayan tsanani ya yi tsanani a filin Karbala, an tsare iyalan gidan manzo. Sun yi kwanaki ba su ci ba su sha ba. Sai Imam Hussein ya ɗaga jaririnsa wanda ake kira da Abdullahi Radi ya ce idan ni na muku laifi to shi wannan jaririn bai muku laifin komai ba. Sai Harmala ya harbo masa kibiya ta shiga a wuyansa. Daga nan Imam Hussein ya ɗaga wannan jinin ya watsa a sama, ko ɗigo bai dawo ba. Daga nan ya ɗauki takobinsa ya ci gaba da yaƙi da waɗannan munafukan. Daga nan ya ɗauki takobinsa ya ci gaba da yaƙi da waɗannan Yazidawan yana cewa da ɗaukar ƙasƙanci ƙwara mutuwa, da shiga wuta ƙara ɗaukar ƙasƙanci. Ni ne Husaini ɗan Ali, na ɗau alwashin ba zan haɗa ƙarya da gaskiya ba, ina kare iyalan babana, zan mutu akan addinin Annabi Muhammad. Bayan Imam Husaini ya yi yaƙi da waɗannan Yazidawan, sai suka yi cincirindo a kansa shi ɗaya shi ɗaya su sama da 30,000. Yana cewa yanzu nan duk kun taru ne domin kisa na, na rantse ga Allah ba kwa sake kashe wani rai kamata wanda Allah zai yi fushi da ku kamata ba. Bayan sara da harbi sun yawaita a kansa, jikinsa ya rauni, kuzarinsa ya ƙare. Sai Shimr bin Zaljawshan ya kira da ƙarfi yake cewa me za ku jira da wanda raunuka suka jigatar da shi? Daga nan suka taho wurin Imam Husaini. Wani daga cikinsu ya harbe sa a ƙirjinsa, wani kuma ya harbe sa a idonsa. A nan ne ya faɗo saman doki. Kuma lokaci bayan lokaci yana tunkararsa. Imam Husaini ya yi yaƙi a filin Karbala, ya nuna jarumta da shaja'a, kai ka ce mahaifinsa Amirul Mu'minin ne Imam Ali bin Abi Talib. Bayan ya kashe kusan rabi daga cikinsu, a wata ruwayar ma an ce ya kashe kusan sama da 20,000. Sai ya ga yamma ta yi kuma bai riga da ya yi sallar la'asar ba, sai ya gangara wani rami. Ana cikin haka sai Shimr ya ce kowa ya harba masa abin da ya ga dama. Daga nan ne kowa ya dinga harbinsa. A lokacin ne Allah ya masa katari da ganin Annabi Ibrahim, Annabi Nuhu, Annabi Adam, Annabi Isa da Musa. Kowanne daga cikinsu yana faɗa wa ɗan uwansa shi ba zai jure ganin Husaini a cikin irin wannan yanayin ba. A lokacin ne ya ga kakansa da mahaifinsa da mahaifiyarsa da Hamza da Jafar da ɗan uwansa Imamu Hassan. Su ma suna faɗin kwatankwacin abin da annabawan nan suke faɗa. Sai mahaifiyar Sayyida Zahra ta taho tana kuka tana cewa ya Husaini na, me suka aikata maka? Shin ba san cewa kai maji daɗin manzon Allah ba ne? Duk a cikinsu babu wani wanda zai taimaka maka. Bayan sun kashe Imam Husaini a filin Karbala, suka yanke kansa suka tsira shi akan mashi, suka sa dawakai suka yi sukuwa akan gawarsa. Suka janye iyalan gidan manzon Allah tun daga Karbala har zuwa masarautar Yazidu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Azamallahu ujurana bi musabina bil Husaini alaihi salam. Wa ja'alna wa iyyakum min ad-dalibina bisarihi ma'a walihi Imam al-Mahdi min ali Muhammadin alaihi salam. Ku ci gaba da kasancewa da tashar UG Channel TV domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.